Tsayayye, yadda in an ce wacce kake walita ta yi kaza, ka kira ta kai mata faɗa, ta ma dinga jin tsoron ka a gaya ma. Amma yanzu wasu irin waliyai ake yi, wallahi malam, sai ka ga waliyin mace wanda ya aurar da ita ya zama sakarai, ya kasa kula da matar. A zo ana cutar ta, ya kasa nemo mata haƙƙinta, ko ta tana rashin mutunci ya kasa kiranta ya mata faɗa, kuma shi ya aurar da ita. Saboda haka wali fa babban abu ne fa na aure, da ake cewa wala nikaha illa bi waliyin, babu aure sai da waliyin aure. To wannan waliyin to wajibi ne tabbatar cewa ta gaya masa cewa ga abin da mijinta yake faɗa, ya kira shi ya masa faɗa. Kai ba lahira ba wasa bace da Allah, ka daina wasa da ita. Kuma in kana cutar matar ka fa, azzalimi ne kai, macuci kai ma, sai Allah ya haɗa ka da wanda zai cuce ka. Saboda haka cuta ba ta da daɗi. To ai masa wa'azi, ai masa gargaɗi. In yaƙi kuma, in kuna ga cewa za ta yi yaji, ta yi yaji ta tafi gida. In ya so ya zo biko a sharɗanta masa. In bai yadda ba, a raba auren mana. In ya tafi, wa in ya tafarraqa yughnillahu kullum min sa'ati, sai Allah ya kawo mata wani mai imani wanda zai dinga jin tsoron Allah, ya kiyaye mata haƙoƙinta.
To sai a haƙuri, tambayoyin suna da yawa kuma ba lokaci. Da ƙarshe, kafin ƙarshe kai zan ba wa limamin masallaci kamar da aka tsara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1434. Muna fata Allah ya mana gam da katar da dacewa da daren Lailatul Qadari wanda ake sa ransa a cikin waɗannan kwanaki da muke fuskanta ko muke ciki. Allah ta'ala ya sa muna da rabo waɗanda za a yi musu rahama, a yi musu jin ƙai, a 'yanta su daga wuta. A wannan muhadara na mata taken aya ta 36 a cikin Suratun Nisa, wanda malamai suke kiranta ayatul huquqil ashara, wato wata aya da Allah ya sauka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu haƙoƙi guda 10. Waɗannan haƙoƙi guda 10 su ne maudu'in wannan muhadara tamu. Muna fata Allah ya ba mu ikon aiwatar da waɗannan haƙoƙi guda 10 da Allah ya aiko manzan Allah da saƙo a gaya mana. Bayan Allah ya maganan aure, ya ce wa in khiftun shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira, wanda ita ce aya ta 35. Kafin ta kuma Allah ta'ala ya maganan abin nan game da mata waɗanda muka yi maganan nishuzi, sai Allah, ita ce aya ta 34.
Ta 35 kuma ta magana akan aiko alƙalai guda biyu daga ɓangaren miji da mata domin su sulhunta an samu matsala aure. To aya ta 36 kuma sai Allah ya maganan waɗannan haƙoƙi guda 10, wanda daga ciki har da haƙƙin ita kanta matar da mijinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan aya: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil wa sa'ilin wa fir riqab wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa bani sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. To waɗannan haƙoƙi guda 10 su ne za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Kenan topic ɗinmu ya shafi mawdu'ai guda 10, abubuwa 10 su ne za mu tattauna. Abu na farko shine Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Haƙƙi na farko, mu taru gaba ɗaya mu bauta wa Allah, kada mu haɗa Allah da abokin tarayya. Kenan haƙƙi na farko shine ibadatullah wa adamul ishraki bihi, bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. To ita ibada kafin ta cika, kafin ta kammala, sai ta samu rukunai guda huɗu. Akwai al'abdu, shine mai yin bautar. Akwai al-ma'budu, shine wanda za a bautawa. Akwai at-ta'abbudu, shine aiwatar da ibadar. Akwai kuma al'ibada, abin da za a yi da sunan shine ibada din. To al'abdu shine bawa wanda shi aka ɗorawa yayi ibada. Mu kanmu bayi, malamai sun kasa mu kashi uku. Akwai abdu gama gari, wato bawa gama gari, kowa kenan bawan Allah ne. Duk abin da ka gani yana yawo a doron ƙasa, mai rai da mara rai, a sama yake ko a ƙasa ko a tsakaninsu, wannan abin sunansa abdu. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa da tsakaninsu sunansa bawa a wajen Allah. To wannan ita ce bauta gama gari, kowa ya shiga, da mai bi da mara bi, da wanda iya da wanda bai yarda ba, dukkanin mu halittu ne na Allah. Akwai ibada khassa, shine Allah ya ce wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Waɗannan wasu bayi ne na musamman waɗanda aka kira su ibadur Rahman, masu bauta ga Allah ar-Rahman. Aka faɗi siffofinsu su ma har zuwa ƙarshen wannan sura. Saboda haka waɗannan su ne muke fata muna cikin wannan gayya insha Allah ta'ala. Sannan akwai na uku, su ne khasatul khasa, bayan Allah na gargaru, su ne annabawa waɗanda su na musamman ne, wanda Allah ya ce wa zukur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulul aidi wal absar. Wannan ibada din ta musamman ce. Ko abin nan da Allah ya magana annabi wato Nuhu, yake cewa ni'mal abdu innahu awwab. Wannan bawa ne na gari kuma madalla da shi. Ko da Allah yake maganan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa in kuntum fi shaykin mimma wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Saboda haka nan Allah ya kira annabi bawansa. Ya gaba ya ce alhamdulillahi lazi anzala ala abdihil kitaba, ya ce tabaraka lazi nazzala alfurqana ala abdihi, ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi, ya ce subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaba, da sauran gurare da Allah ya siffanta shi da cewa bawansa ne. To wannan bauta ce khassatul khassa, su ne manyan masu bautar Allah wanda suka kai kolin ƙarshe a cikin bautawa Allah, su ne annabawa. Saboda haka sai an samu mai yin bautar, mu ne bayin Allah. Na biyu al-ma'budu, wanda za a bautawa shine Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala shine al-khaliqu ar-raziqu al-maliku, shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake azurta halitta, shine al-mudabbiru, shine mai gudanarwa. Saboda haka tunda shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, to ya cancanci abota masa shi kaɗai, kada haɗa shi da abokin tarayya. Ƙarƙashin wannan akwai abubuwa guda wato huɗu. Na farko ta'azimullah, na biyu mahabbatullah, na uku alkhawfu min azabillah, sannan arraja'u fi rahmatillah. Bautan nan tana buƙatan ka saka abu huɗu a zuciyarka. Kana ganin girman Allah, kana tsananin ƙaunar Allah, kana fatan rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. Waɗannan su ne rukunan yin bauta ɗin wato a zuciyarka guda huɗu, kai abdu ɗin mai yin bautar. Sai ma'budin shine Allah wanda muka yi bayani cewa Shine al-khaliqur raziqul mudabbiru al-maliku allazi yastahiqu al-ibadata wahdahu, shi ya cancanci ibada shi kadai. Sannan sai al-ibada. Menene ibada din? Abinda muke aiwatarwa a matsayin ibada shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batina. Duk wani aiki da za mu yunkura mu yi wanda Allah ya ce a yi kuma an yi yana son a yi, to wanda yana cikin ibada. Duk wani abu da za mu kudire a zuciyarmu wanda Allah ya ce a kudire kuma an kudire din za a samu lada, to wannan yana ƙarƙashin abin da ake kira ibada. Saboda haka ibada ta shafi ayyukanmu na zahiri, ta shafi ayyukanmu na baɗini, ta shafi sallah, azumi, zakka, hajji, bin iyaye, sada zumunta, gaskiya, amana, mutunci, cika alkawari, tausayi, rahama, haɗin kai, girmama makota, haƙƙin kaza, duk waɗannan suna cikin ibada. Saboda haka kenan kun ga ibada ta shafi duk wani ayyuka da za ka yi a zuciyarka, jin tsoron Allah, dogaro ga Allah, tawakkuli ga Allah, inaba, raja'i, khaufi, istigasa, abin nan wato sauransu, isti'ana da makamantan irin waɗannan, to duk suna cikin ibada. Sannan akwai ta'abbudu, shine aiwatar da ibadar. A ta'abbudu shine wato mutum ya tashi ya bauta wa Allah yana mai tsoro, yana mai kwaɗayi. A ta'abbudu shine at-tazallulullahi ta'ala bi fi'li awamirihi wajtinabi nawahihi mahabbatan wa khawfan wa raja'an alal wajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu. Mutum ya tashi ya bauta wa Allah ta'ala ta hanyar yi na yi bari na bari, tare da kwaɗayin rahama da tsoron azaba da ganin girman Allah da ƙaunarsa, amma fa akan shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ita. Wannan yasa rukunan ibada guda biyu ne, al-ikhlasu wal mutaba'atu. Mutum yayi bautan nan dan Allah kawai kuma ga Allah kawai, sannan yayi ta yadda shari'a ta koyar. Shari'a ta koyar da mu abubuwa ta hanyoyi guda 11, su muke kira al-ahkamut taklifiyya da al-ahkamul wada'iyya. Al-ahkamut taklifiyya su ne malam mai ahdari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta kai wani abu sai ka san hukuncin Allah a ciki. Wani abun sai ka ji an ce wajibun, wajibi ne ko? Wani abun a ce mustahabbun, mustahabbi ne. Wani abun a ce haramun, haramun ne. Wani abu a ce makaruhun, makaruhi ne. Wani abun a ce mubahun, ya halatta. To duk abin da za ka yi ka tambayi malamai su gaya maka a wani aji yake cikin ajujuwan nan guda biyar. Saboda haka su ne al-ahkamut taklifiyya, wanda akwai abubuwan kuma da suke dalilai ne zuwa ga yin waɗannan alhakamun takalifiya ɗin guda 11. Akwai asharɗu, almani'u, asababu, al'illa, al'azima, al-rukhsa, as-sahihu, al-fasidu, sannan akwai al'ada, al-qada, al'i'ada. Su 11 suna ƙarƙashin abin da suke taimakawa zuwa ga aiwatar da waɗancan al'ahkamun takalifiya guda biyar. Wannan suna ƙarƙashin ibada ɗin da za a yi. To da haka waɗannan su ne rukunan ibada wanda sai an same su ibada cikakkiya take kasancewa ga Allah subhanahu wataala, wanda kuma shine abin da za a karɓa mutum. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum ba, ban halicci aljani ba sai dan su bauta mun. Da ka aiwatar da wannan bauta din shine gayar zaman mu a duniya. Gaba ɗayan mu nan zaman bauta muke yi. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce kuna zaton haka kawai na halicce ku kara zube, na watsar da ku kowa ya abin da ya ga dama. A ya hasabul insanu an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Saboda haka zaman duniyar nan zaman bauta muke yi. Yasa za a haifi mutum yayi jariri, ya zo yayi dan girma, ya zama matashi, ya tsufa, ya mutu, ya bar duniyar. Shikenan a kai shi kabari, in a tashe shi a yi tambayoyi guda uku, a kuma tashin sa ranar alkiyama, ga sikeli, ga mizani, ga siradi, ga wuta, ga aljanna. Saboda haka ƙarshe dai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu 'yan wuta ne, wasu 'yan aljanna ne. Shine sakamakon abin da aka yi a duniya. Saboda haka kun ga ashe kenan wannan aya ta fara da babban haƙƙi, shine kaɗaita Allah da bauta. Tace wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da abokin tarayya. Haɗa Allah da abokin tarayya yana da hanyoyi da dama. Daga ciki akwai wato nuna ƙaunarka ga wani fiye da Allah ko daidai da Allah. Ko me wannan abin kake jin yadda kake son Allah da ya halicce ka, ya ciyar da kai, shayar da kai, tufatar da kai, ya azurta ka, ya sama maka ƙasar takawa, ya sama maka ruwan sha, ya shafa maka iskar zuƙa, baka aiki da batir, baka aiki da gulab, baka aiki da sola, baka aiki da kananzir, baka aiki da diesel, baka.
Yanzu da ana aiki, wani yanzu yana nan ya tsaya ya fakin ya ce ba mai. Wajen karatun nan ba zai samu dama isa wace wallahi malam muka gan shi ya fakin, ya kai baka tafi karatu? Ce wallahi malam ba mai ne. Sai ce to tsaya je ka dura ko rabin galan ne ko kwata ne dan ka iso. Kaga Allah baka aiki da batir balle ka ce ba caji. In wani yanzu yana da full charge, wani ba shi da half charge, wani low charge. To ba a cajin kama kwata kwata. So da haka kawai sai dai ka tashi da safe ka yi miƙa, ba ka sa giris. Ba a maka giris. So da haka kun ga wannan duk ni'ima ce ta Allah. To wanda ya maka wannan abun bai kamata ka so wani daidai da shi ko fiye da shi ba. To saboda haka shi yasa Allah ya ce wa minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani saboda sun san Allah to sun fi tsananin bauta ga Allah, tsananin ƙauna ga Allah fiye da komai, fiye da kowa. Saboda haka hadisi ya zo, salasun man kunna fihi faqad wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu min kama yakrahu an yulqa fin nari. Abu uku wanda ya same su ya samu zaƙin imani. Allah ka sa mu samu abu ukun nan dan imanin mu ya zaƙi. Da akwai imani salam, akwai imani mai ɗaci, akwai mai bauri, to akwai mai zaƙi. Wanda ya samu abu ukun ya samu zaƙin imani. Ya zama kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sanda kake wa Allah shi ya ziga ka kake bauta masa, sanda kake wa annabi shi ya ziga kake bin sa. Shi wannan so na bauta ne, wannan so ne na biyayya. Saboda haka sannan kana son dan uwanka musulmi ba don komai ba sai dan Allah kawai kake kaunarsa. Sannan kana kyamar duk wani sabo da zai kai ka ga aikata kafirci, kamar yadda kake tsoron kada a tashi alkiyama a ce kana cikin yan wuta. Saboda haka wannan shine abin da zai tsare mutum daga wannan. Sannan na biyu, kiran wani Allah a lokacin da ka shiga damuwa. In ka shiga damuwa, iza sa'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kullum muna yin Fatiha mu ce Allah kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. Don abu ya dame ka, ka kira Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu ban sha'awa, masu ƙaye, masu kyau. In za ku kira Allah ku kira su da su. Ka yi roƙo ka ce ya Allah buwa bani, ya Allah yaye min. Kama duba Qur'ani ka ga yadda annabawa in abu ya dame su sai su gaya wa Allah. Lokacin da Zakariya ba shi da ɗa me ya ce? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah kakka banni tilo ba ɗa ba jika, kai ne fiyayyen masu gajewa. Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Sai na amsa na bashi ɗa Yahaya. Da cuta ta samu annabi Ayyuba me ya ce? Anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Sai Allah ya ce muka amsa masa, muka yaye masa wannan cuta. Da kifi ya adiye annabi Yunus me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah sai fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kazalika ninjil mu'minina. Allah ya ce yadda muka fito da shi daga cikin kifi, haka nan duk muminin da ya shiga damuwa, ka san dai kai kifi bai haɗiye ka ba, sai dai ka ce damuwa ta haɗiye ka, ko tashin hankali ya haɗiye ka, ko talauci ya haɗiye ka. To shi kifi ne ya faɗa cikin kifi, ya shiga cikin hanji, ya zamansa a can. Allah ya ce in banda ma ya kira ni da wannan sunan, da zai zama a cikin kifin na hal kiyama ta tashi. Amma da ya dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu Allah ya ce falola annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi ba'suna. In banda ya kira wannan sunan, shi yasa manzo Allah ya ce in kanka ya caji, abubuwa suka rikice, suka daure, suka rikice, suka kwabe, suka cabe, suka hautsine, to kawai koma gefe kai ta la ilaha illa anta subhanaka, ka ɗauki wuridin, ka ɗauki laƙanin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wallahi kana yi zaka ga abubuwa sun yaye maka. Saboda haka wannan manzo Allah ya faɗa, kuma gashi na cikin Alqur'ani cikin Suratul Anbiya. Haka nan za mu ga Annabi Ibrahim yayi addu'a ya ce rabbi ghfirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Haka ne ya ce rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zarin inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata rabbana ij'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkuruna. Kun ga shi ma da zai roƙo sai roƙi Allah. To haka nan duk annabawa, rabbi ghfirli wali walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati wala tazidu zalimina illa tabara. Saboda haka kun ga kenan Allah shi ya kamata a roƙa duk damuwan an shiga. To shi sa Allah ya ce lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasit kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi.
Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Kiran gaskiya shine a kira Allah. Waɗanda suke kiran wani Allah, to kawai mutum ne ya je kan rijiya ba guga ba moɗa, ya tsaya ya haka da hannunsa yana kallon ruwa, yana ruwa taso ka shiga bakina, ruwa taso ka shiga bakina. Zuwa shekara nawa zai taso ya shiga bakinsa? To haka na wanda yake kiran wani Allah. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim gafilun wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirina. Allah ya ce wa yafi bata fiye da wanda yake kiran wani Allah wanda ba zai amsa masa ba har zuwa ranar alkiyama. Saboda haka a kira Allah duk wata damuwa a gaya masa. Sannan ba mai halatta mana ko ya haramta mana sai Allah. Shi yasa Allah ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu subhanahu amma yushrikuna. Su waɗancan sun riƙi Uzairu sun ce ɗan Allah ne, wannan sun riƙi Isa sun ce ɗan Allah ne. Sannan manyan malamansu sun zama su suke ce musu kaza halal ne, kaza haram ne. Kwanan nan America za ku ji an tara manyan malamai na wannan addinin suka fito suka ce sun halatta wa namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. To wani irin addini ne da ba a ƙare shi ba har yau? Kullum sai a sabunta halattawa da sabunta haramtawa. Mu ma nan Najeriya da aka kawo 'yan majalisar mu nan muke yaba majalisar sanatoci da ta dokoki ta ƙasa, aka kawo musu cewa wai su yadda a bil ne daga America su sa hannu cewa namiji a auri namiji, mace ta auri mace. A haɗa masallaci a ce ana ɗaura auren ƙato da ƙato, wata ƙatuwa da wani ƙatuwa. Kaga abu ya lalace, saura alƙiyama kenan ta tashi. To suka ce basu yadda ba, da arnan da musulmin gaba ɗaya suka ce basu yadda ba. Wannan ya sa Obama ya zo ya gama zagayensa kaf a Afirka ya ki zuwa Najeriya, saboda wa mun ki yadda namiji a auri namiji. To an ki yadda ɗin kan ma ya ƙara zuwa ƙasar tamu ba ma sha'awa. To kaga nan 'yan majalisar mu sun yi, suka ce kuma doka ma za a yi. Duk ranar da aka ji wani ya ɗaura wani aure, to da wanda ya ɗaura auren da inda aka ɗaura da wanda duk gaba ɗayansu sun zama masu laifi, kuma za a zuba su a kurkuku. Saboda haka kun ga wannan shine barnar da suke yi. Saboda haka mu addinin musulunci ba dama yanzu kawai a ce a zo a yi gyaran wata doka a cikin Alkur'ani, yadda in ɗan adam ya yi doka yake cewa ta tsufa ko ta taskwace a zo a tada ita, ko ta tauye a zo a cike ta, ko ta mokaɗe ko ta waskace ko ta baure a zo a mata gyare-gyare. Ita dokar Allah ba a mata gyara. Saboda haka aya 6,000 ɗin nan da mai tanda 36 suna nan suna aiki a jiya da yau da gobe, sun dace da jiya, sun dace da yau, sun dace da gobe. Ko a yi ko ka a yi dai Allah ya gama. In ma ba kai shari'a da Qur'ani a duniya ba, za a yi maka da shi a lahira. Duk wanda kaga ya shiga wuta, Qur'ani ya kai shi, kuma duk wanda kaga an ɗaure shi an kasa kwance shi, ɗaurin Qur'ani ne. Shi yasa Allah sauƙaƙa mana yadda ya ce ga doka a yi dan a samu sauƙin haɗuwa da shi. To in ba a yi ba shi Allah bai cutu ba, sai an je haɗuwa da shi duk abin da baka yi ya dace da Qur'ani ba sai an canza shi, sai an sake shi. To saboda haka shi yasa wannan wani ya halatta maka ka yadda ka bi, ya haramta maka ka yadda ka bi, to wannan abin wato ya sabawa, ya zama shirka shi ma. Haka nan ko mutum ya karkaɗe zuciyarsa daga Allah, kamar zaka ji mutum ya ce ni fa ba aikin Allah nake ba. Asa akwai masu faɗa haka, sai ce ni aikin ofis ɗina nake, ni ba ruwana da Allah, uniform ɗina nake karewa, ba magana Allah. Ka ce Allah ce ah no no no, kaka ka magana Allah, ba Allah a cikin wannan lamarin. To ko zaka gamu da, tunda ka cire Allah shi zai ciro ka ai. Zaka gamu da Allah sai ka gama kaf abinka, ka yi ritaya, ka zo ka zauna, sannan Allah ya fara tambayar ka da ka samu dama mai kai. Dama za a tsaya, kowa zai tsaya gaban Allah, daga shi sai shi, ba mai fassara. Kowane yare kake Allah zai ji kuma yana ji. Saboda haka la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in, ba wanda zai gushe a gaban Allah sai ya amsa tambaya huɗu. An ilmihi fi ma abinabi, Allah baka ka physics ka iya, chemistry, biology, English, maths, me kai me kai me kai, Qur'ani ka haddace, tafsiri ka iya, sai Allah ya ce yi min bayani, kai me ka sani kaza, to ya kai da shi. Da Allah ya baka digirin farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da na takwas da na tara har na 60 ma akwai, me kai da shi? Ka taimaki kanka da al'ummanka da ƙasarka da yankinku. Mutum nawa ka taimaka suka samu makaranta? Mutum nawa ka taimaka cin 'ya'yan maƙotanka? 'Ya'ya nawa ka kai makaranta? Wace gudunmawa ka bayar da ka samu kuɗin albashin mai kai da su? Sai kowa ya Allah bayanin iliminsa. Sannan sai a zo kuma kan dukiya, yaya ta shigo, yaya ta fita, kowa sai ya ta bayani kuma, input da output. Sannan kuma a zo maganar rayuwarka, ya kai ka ƙare samartakarka. Sannan a zo kan lokacinka, ya kai ka ƙare lokacinka. Kowa sai na amsa, sai ka amsa. Kaka ce akrama kallah shi fa ya Ba wanda yake da tabbas. Wannan amsar tana da wahala fa. Kana ganin ta kamar mai sauƙi, tambaya huɗu kawai abin da zaka ba da amsa ka wuce. Abin sai Allah ya mutum muwafaka. Yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya samu iya ba da amsa. Haka a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa madinuka, kowa za a yi masa wannan tambaya. So da haka akwai anwa yana nan da yawa cikin littattafai malamai sun wallafa a wannan babi. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Daga nan ku kyautata wa iyayenku. In kana son bala'in duniya ya same ka, to ka saba babarka ko ka saba babanka. Duk mutumin da yake saba babansa da babarsa ba zai gama da duniya lafiya ba. Don haka ku matasa a jakunan ku sosai. Mutum yana da uwa sai ga kamar ta tsufa, wannan zamanin na BlackBerry ne. Saboda haka wannan zamanin na wato mecece ake kiranta na tugo ne. Wannan zamanin da aka baba, akwai wanda za ta kalli baba ta mata ce wallahi baba fa ba ta da karatu, baba mujahila ce. Za ka yi bayani kuwa sai ka shiga wuta da kundin balama, kulli kullin kubura za a yi da mutum a cilla shi wuta. So da haka manzo Allah ce ka lazumci uwarka, aljanna ka tana ƙarƙashin kafarta. Duk wanda yake saba iyayensa, musamman yanzu wani zamani ya zo kaga baba mutum tana wa mutum magana yana mata tsaki, babansa yana masa magana yana masa tsaki, har ma akwai majalisar zagin iyaye. Baba fa har yanzu bai mutu ba, a haba la ai Allah Allah nake baba ya mutu dan mu samu kuɗi. To shi yasa duk mutumin da yake saba iyayensa ya gama yawo. Ko da wasa baba ka ta tsine ma sai ta kama ka. Saboda wanda duk ya san yana saba iyayensa ya je ya ba su haƙuri, kuma ya dinga kyautata musu. Saboda Allah ya haɗa tauhidi a gurare da dama da kyautata wa iyaye. Yace anushkurli wal walidayka wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidaini ihsana wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Saboda haka Allah yana ta cewa a kyautata wa iyaye, a kyautata wa iyaye. Saboda Allah shi da ya halicce mu ta jikin iyaye ya san wahalar da suka sha. Uwa ta ɗau ciki ta sha wahala, ta zo haihuwa ta sha wahala, ta goya, ta ba da mama, kai mata kuka, kai mata tumbuɗi, kai mata amai, kai mata zawo, ka hana ta bacci, ta kai ka asibiti, ta yi wahala. Ba abin da za ka wa uwarka a duniya ka sallame ta har abada. Shi yasa wani ya ce wa ya fi kamata man a haƙo bi husni sahabati, qala ummuk, thumma man ummuk, thumma man ummuk, thumma man abuka. Sai da annabi ya faɗi haƙƙin uwa uku sannan ya faɗi na uba guda ɗaya. Saboda haka in kana son zaman lafiya, kana son cin jarabawa, kana son WAEC ɗinka ta yi kyau, NECO ta yi kyau, kana son JAMB ta yi kyau, kana so ka shiga jami'a ka fita da first class, kana so ka yi albarka, ka samu aiki, ka samu rayuwa mai kyau, kada ɗanka kai ma ya mare ka, to wabil walidaini ihsana. Kawai ka zauna da iyayenka lafiya. In duk duniyar nan za su taru su tsine ma albarka, babanka da babanka suna sa ma albarka, ba abin da zai same ka. Kamar da in duk duniyar nan albarka suke sa ma, babanka da babanka suna tsine ma, sai tsinuwar ta bi ka. Saboda su ne mafi cancanta da haƙƙi a kanka. Saboda haka a kula da iyaye sosai, kuma musamman a wannan zamanin da ake ga wani zamani ne kamar su iyaye ana ga zamanin su ya wuce, an shigo wani zamani na technology, sai a yi taiwa iyaye wayo ba tare da sun fahimci wannan ba. To Allah yana ganin ka, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka a kyautata wa iyaye shine kira na biyu da wannan aya ta wa bil walidain ihsana wa bi zil qurba. Zil qurba ma'abota kusanci, dangi kenan. Wannan kuma an shigo da maganar zumunta, shine topic na uku. Zumunta ta yi rauni a tsakaninmu. Mafi yawa wasu daga ƙauye suke, sun daina zuwa su gaishe da iyayensu na ƙauye. Dangin babanka da dangin babanka suna nan tili. Ta ɓangaren babanka akwai danginsa, shi ma danginsa sun kasu biyu. Akwai dangin wajen baban babanka, akwai dangi wajen babar babarka. Ita ma shi ma babanka yana da baba da baba, ita ma babarka tana da baba da baba. To shi ma baban babanka yana da baba da baba, ita ma babar babarka tana da baba da baba, ita ma babar baban babanka tana da baba da baba. So da haka sai baba da baba, shi yasa abin yake tare shi yake tsawo a sama. To haka nan ka zo akwai yan uwanka, a wani kun haɗa uwa ɗaya, wani kun haɗa uba ɗaya, wani uwa ɗaya uba ɗaya, to su ma sun zama hawashi ɗinka. Sannan wataƙila akwai 'ya'yanka da jikokinka, su ma sun yi rassa sun yi ƙasa. To duk waɗannan su ake kira zawul arham, asabat, waɗanda ake zumunta da su. Idan ka yanke musu ba kai ba aljanna. An samu wani mutum ya kawo ƙarar danginsa ya ce ni mai zumunta ne ya Rasulallah, Kullum sai na je, kullum akan hanya nake, je ka ka gaishe da wancan, je ka ka duba lafiyar wancan, je ka ka ga halin da wannan yake ciki. Amma ni in ba ni da lafiya ba sa zuwa, ni in ban je ba ba mai nema na, in ban yi musu waya ba ba sa mun, in ban musu text message ba ba sa mun ni. To ya zan ya Rasulullah in daina? Ya ɗauka annabi zai ce a gaskiya kam wannan mutane ai mutanen banza ne, daina. Sai ce laisal wasilu bil mukafi, mai sada zumunta ba shine wanda a zo ya je ba. Innamal wasil man iza quti'a rahimahu wa salaha, wanda in an daina zuwa zai je shi zumunta. Sada zumunta ba kaiwa ba ne, ba karɓuwa ba ne. Kada mutum ya ɗauka sai na kai wani abu sannan na sada zumunta. Da akwai ƙauyen da in ka je ka gaishe su sai su ta kallon a jihunka, in maka fito da komai ba za a ce to sai an jima ko sun maka kora da hali. Kai kuma akwai wanda in ka zo gurinsa shi kuma bai baka ba, shi ma sai mutum ya dinga to zan koma, ya ce a gaishe da su, abin ya ce eh za su ji, eh zan koma, to jira yake a ce ga wani abu. So da haka kaga kenan irin wannan ranar da baka da shi ba zai zo ba. Sannan wasu kan zaɓi ma masu hali da su ake zumuntar. Sai ka ga wani ɗan uwa a cikin dangi in Allah ya masa hali to da shi kaɗai ake zumunta. Wani ma in ya zo baka san abin da ya haɗa ku ba sai ya ce can da kaka da inna da anti can to suka makalkale a nan suka haɗu, to ta nan muka haɗu. Kai dai kawai sai dai ka haƙura. Wa ma aksaral akwani hina ta'udduhum walakinnahum fin na'ibati qalilu. Mamakin yawan yan uwanka in kana cikin wadata, amma in ka shiga jarabawa sai ka ga saura yan kaɗan. To saboda haka zumunta manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qati'un, mai yanke zumunta ba shi ba aljanna. Wai ba kuɗi muke so ba da tsawon rai ba, abin da ɗan adam yake sha'awa a duniya irin khulud da kuma arrizq. To sai Allah ya kawo ba inda zaka samu tsawon rai ranka ya ƙaru irin sada zumunta, ba inda zaka samu arzikinka yawa irin zumunta. Manzo Allah ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Kuma ka kula da kyau, duk mai sada zumunta a dangi za ga ya fi su arziki, ya fi su wadata, ya fi su kaza kaza kaza. Da haka manzo Allah ya ce wanda yake so Allah ya tsawaita masa rai. Ta yawa ka ce a to malam ba an ce idza ja ajaluha bala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimuna, in ajali na ya zo ba ƙari, to ai bai zo din ba ko? Yawwa, a wannan wanda bai zan ba za a ƙara shi ya ƙara tsawo, shi wancan na ƙarshen ne in ya zo dole ka mutu. Misali wasu malamai sun ce idan mutum yana sada zumunta zai yi shekara 50, to sai Allah ya ƙara 10 ta zama 60 misali. Amma in baya sada zumunta sai mutu a 50, in yana yi kuma ya kai 60. Kaga an masa ajali biyu kenan. In yana sada zumunta zai ƙaru, in baya sada zumunta zai tsaya a haka. To komai sada zumuntansa ko ba zai haye wancan na saman ba, in ya je dole ya ƙare. Tunda dama ajalin a hannun Allah yake, kuma ba wanda ya gani a rubuce balle ce an ƙara mu, sai dai kawai kaga ka mutu. To in kana sada zumunta ka ɗauka an ƙara maka. Wasu kuma suka ce a'a, ba yawan lokacin za a ƙara ba, albarka za a ƙara wa rayuwar. Sai a baka shekara ɗayan da ta fi ta goman wani. Abin da za ka yi samu, abubuwan da za ka yi na alheri ko na ibada ko na arziki ko na wadata a shekara ɗaya, sai ka ga wani ya shekara 20 bai samu irinsa ba. To kaga an takure lokacin naka ya zama mai albarka, wanda kamar ya ƙaru da yawa ne, ka ci nasarori da yawa a ɗan ƙanƙanin lokaci. To wannan shi ma yana cikin abin da yake sada zumunta. Don haka mu sadar da zumunta, mu ci gaba da kyautata 'yan uwanmu, mu ci gaba da alheri da bincikar halin da 'yan uwanmu suke ciki, domin yana cikin abin da yake kawo alheri. Lokacin da Allah ya halicci mahaifa, kun san komai daban-daban Allah ya halicce shi. To da aka halicci mahaifa, sai mahaifar ta tashi, Allah ya bata baki ta magana. Ta ce wannan shine matsayin mai neman tsari da kai, mai haƙƙina? Wannan ya shigo ni ya fita, wannan da wannan an haifi wannan a ciki, an haifi wannan a ciki, me haƙƙin ni haɗa su da nai a mahaifa ɗaya? Sai Allah ya ce to ki kwantar da hankalinki, baki yarda in sadar da wanda ya sadar da ke, in yanke wanda ya yanke miki ba? Ta ce na yarda. Ya ce to yayi, duk wanda ya yanke zumunta ba zan kai shi ga rahamata ba. Saboda haka wanda ba sa zumunta sai su rubuta tafi ɗinmu na uku ko bauta Allah ba a haɗa shi da abokin tarayya, na biyu kyautata iyaye, na uku sada zumunta. Wa bil wazil qurba wal yatama. Sai Allah ya shigo da marayu bayan Allah. Maraya iri uku ne, wanda ya rasa uwa da uba, wanda ya rasa uba, wanda ya rasa uwa, duk sunansu maraya, mutuƙar bai kai haddin balaga ba. Amma ya kai shekara 18, ko da ba shi da uwa da uba ba zai fa ci gaba da kiran kansa maraya ba, tunda yanzu za a iya bashi fatanya ya tafi noma, za a iya bashi gatari da igiya ya tafi yayyo itace. Saboda haka wannan ya fita daga maraici. Maraici kana ƙarami ba a gama tarbiyyar ka ba, ba ka gama buƙatar abinci da sutura da kuɗin makaranta da magani ba, babanka ya mutu, babanka ta mutu.
Mafi tsananin maraici shine irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Baka kai shekara 10 ba uwa ba uba. Manzan Allah bai ga mahaifinsa ba kafin ya zo duniya ya rasu. Sannan kuma mahaifiyarsa yana ɗan shekara 6 ta rasu. Kaga wannan shine maraya, full maraya. Mai binsa shine wanda ya rasa uba. Ko kana da uwa, ita ma uwa tana buƙatar gudunmawa da taimako. Saboda haka in baka da uwa, baka da uba, sunanka maraya. Ko da kana da uwa, ko mai arzikin uwar, zaka ga akwai abin da ba za ta iya kare maka ba. To sannan kuma wanda ya rasa uwa yana da uba, shi ma maraya ne ta wani fuska. Domin ko babanka ya auro wata mata, da wuya ka samu tausayawa daga gare ta irin yadda babarka za ta yi maka. Komai imaninta akwai abin da ba za ka samu daga gare ta ba, amma akwai masu ƙoƙartawa. To saboda haka wannan shine haƙƙi na nawa? Haƙƙi na huɗu shine marayu. Manzon Allah ya ce da ni da mai kula da maraya haka za mu tashi a aljanna. Yasa kuka ga muka kafa wannan gidan marayu din, wanda kun ga kun je shekaran jiya ran Lahadi, kun ga marayun da aka kaddama sun yi karatu, wasu da suka yi kuka a gurin. Yara 'yan ƙanana ba uwa ba uba, suka yi karatu, suka yi Larabci, suka yi Turanci, suka yi Hausa, suka yi waye. Kun ga a nan gurin wani ya ce ya ba su shinkafa buhu kaza, ya ba da masara buhu kaza, wake buhu kaza, abin nan har gujiya ma buhu kaza. Aka dinga tara kuɗi, sai da aka tara musu nan take wajen miliyan 2, banda wanda muke tara a wajen karatu nan take. Ba kuma lancin aka ce za a yi ba, amma saboda abin da mutane suka gani na tausayi suka dinga zaro kuɗi suna ajewa. To marayu su ne hanyar samun yarda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba, wa ke cewa a tuhibbu an yalina qalbuka, kana son zuciyarka ta laushi, to ka tausaya wa maraya. In kana son zuciyarka ta laushi, ka shafi kansa, ka ciyar da shi abincinka, to zuciyarka za ta yi laushi, buƙatar ka za ta biya. Saboda haka a kula da marayu. Shine na nawa? Na huɗu. Sai na biyar, Allah ta'ala ya ce wal masakina. Su ne bayan yatama sai masakin ko? Sai talaka bayan Allah. Talaka shine wanda Allah ya jarabce shi da talauci. Talauci jarabawa ce daga Allah. Komai neman kan Allah ya ce ba za ka yi ba, sai ka gama wahala ka dawo gida, ka kasa, sai dai ka kaɗa ƙura ka tashi. Kaga ana ta ciniki amma ba a yi ma ba. Shine talauci. San baka samu ba, kuma ka yi iyayenka, kaga 'yan ƙananan 'yan kasuwa suna ta wucewa gaba. Duk abin da ka riƙe sai kaga ya ruguje. Ka samu kuɗi malam, sai kaga kana ta rikitowa, sai ka tarar da ƙasa. Taɓa wancan sai ga ya lalace, saboda Allah bai yarda ba ai arzikin. To mutum ya samu kansa a wannan, sai ya haƙuri ya mai da lamarinsa ga Allah. To dan abin da Allah ya ba aka samu sai a dinga taimaka musu. To taimaka talaka yana cikin inda ake samun yarda Allah. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ya ce ba ma ya kwadaitarwa a ci da miskini. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Miskini ko ina Allah sai ya sako shi. Cikin zakka ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. Cikin fai'u ya ce wa afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walir rasul wal zul qurba wal yatama wal masakin. Cikin ganima ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasul wal zul qurba wal yatama wal masakin. Dukiyar da za a ciyar, qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa bani sabil. Cikin aikin alheri Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin. So da haka Allah yana son talaka, yana so a taimaka talaka. Shi yasa annabi ya ce Allahumma hayyini miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakina. Ni da Allah ka raya ni talaka, ka karɓi raina a cikin talaka, kuma ka sa mun san talaka, kuma ka sa mutu a cikin talakawa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam roƙa wani hadisi wanda shi Albani ya ce isnadin sa ingantacce ne. Saboda haka kun ga kenan ashe ka samu damar da zaka ba wani ko da dabino ne. Manzo Allah ya ce luquma, loma ɗaya ka ba wani. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya na fasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda ya taimaka wani da sutura ko da abinci ko da magani ko da kuɗin makaranta ko da kaza, shi ma Allah zai yaye mabakin cikin da yake damunsa duniya da lahira. Kai, babu hanyar da zaka zama na Allah irin taimakawa marashi. Duk barnar da kake wallahi kana taimakawa wani sai kaga Allah ko an danke ka sai addu'a wani tafi da kai. Shi yasa an kana da karaya to samu talaka ka dora karaya a wajen talaka. Ma'ana kana wata barna kana wani kurakurai, Musamman da wuya ayyuka yanzu na duniyar nan su kuɓuta daga kurakurai. Kasuwanci kake, sana'a kake, aikin gwamnati kake, ko me kake, akwai yan kurakurai. To sai ka samu wasu talakawa kana taimaka musu suna addu'a. To ta nan ne waɗannan kurakurai ɗin za a samu sauƙin su, kuma za a samu yafiya ta wannan ɓangare. Saboda haka wannan shine topic ɗinmu na nawa? Na biyar. Sai Allah ya ce me? Wa sabil, da matafiyi wanda ya ratso zai wuce kuma guzurinsa ya ƙare. Akan samu irin wannan, kana tafiya ko ai ma sata, ko ka kaddara cewa tafiyar nan za ta ɗauke ni wata kaza sai kuɗi su ƙare. Akan samu wani sabil, dama mai arziki ne ma a garinsu, amma kuma guzurinsa ya yanke. To ka taimaka masa, wannan yana da cikin topic ɗin da musulunci ya ce, domin kai ma za ka iya samun kanka a cikin wannan. Wani malami ya ce ya samu kansa a cikin Ibn Sabil, wani gari ya je, wato sai guzurinsa ya ƙare. Shi ko bai taɓa yin bara ba. Ya shiga wani masallaci aka yi sallah. Bayan idan da sallah ya tashi sai ce assalamu alaikum. Sai duk jama'a suka ce wa alaikum assalam. Ya ga tsira mai ido sai ce wa alaikum assalam, sai kuma ya kasa saboda bai iya ba. Ce sai ga abin ya bashi tsoro, to me zai ce? Ko ya koma ya zauna. Za ka tashi wani ya ce malam ka yi sallama ka ce ai abin ba a cewa ko. Ya ce to zo mu tafi, na san ko me. To Ibn Sabil kenan. Mutum yana jin nauyin ma ya faɗi wani abin da ya same shi. To in ka fahimci haka, shi yasa Larabawa su dama ko da yaushe akwai abinci, ba su abinci iya wanda za su ci, sai an aje wani ko da wani zai faɗo ko za a ga wani zai wuce. Wani akan hanya in ya ga alama wani sai ce bismillah mana zo mu zauna nan, na za ka ne? Sai ka ga an ba mutum abinci. Da za ka ga unguwanni ma ana shimfiɗa babbar tabarma a zauna, ana mutum ya zo bayan isha ana ciyayya, duk wanda zai wuce sai ya zauna shi ma ya wanke hannunsa. Shi yasa da ba a kwana da yunwar dare, mutane suke bacci mai kyau. Amma yanzu wani in ka tafi unguwa ma kowa ya rufe gidansa, in kai magana ce ba security a gari, ya shigar da lomarsa gida ya sa mata kwado ya rufe. To kaga akwai matsala. To saboda haka wannan shine abin nan topic ɗinmu na nawa? Na shida. Na bakwai wanne ne? Wal jari zil qurba, da kuma jar zil qurba, wal jarul junubi. Jar zil qurba, maƙocinka ɗan uwanka, haƙƙin maƙotaka kenan, shine topic ɗinmu na bakwai ko? Maƙoci. Jibrilu ya ce, manzo Allah ya ce Jibrilu duk sanda ya zo sai ya ce mu Muhammadu ka kula da maƙocinka. Duk sanda ya zo sai ya ce mu Muhammadu ka kula. Ya ce wallahi sai da na ɗauka kafin Ƙur'ani ya gama sauka sai an saukar da aya an ce maƙoci zai ci gado. Shi yasa manzo Allah ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sahabbai suka yi mamaki, annabi baya rantsuwa uku, kuma rantsuwar ta kore imanin wani, kuma an san rantsuwar annabi gaskiya ce, ba irin mu ne da aka yi rantsuwa kuma daga baka yi tunanin ya za a yi ba. Sahabbai suka ce man ya Rasulallah? Yace man la ya amunu jar, man la ya amunu jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa bai amincewa cuce-cucensa da sharrance-sharrancensa ba. Cutar da makoci yan uwa bala'i ne. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda iya yarda da Allah da ranar lahira girma makocinsa. Yau makotaka ta zama abin da ta zama. Saboda haka haƙƙin makota, da can mun san lokacin da ko kaza aka yanka a gida, wallahi sai an ciri cinya an zuba romo an rufe an ce kaiwa makota. In aka kawo doya ko dankali ko waye muna yara za a zuba a ce a kaiwa makota. Ko me ba sa rena shi mutanen da sai an ce a kaiwa. Kai kana ga abin wannan me dan kankani su ce a kaiwa makoci. Su suna ga makoci yana da haƙƙi kai ya ji ƙanshi. In an toya man shanu sai an ɗiba an kaiwa makota. In mutum ya sa wuta inji yana ƙara sai ya ja gulab ɗaya ba makota. Manzo wani ya dinga babbaka musu hayaƙi da ƙara kuma yana jin yana shan abin nan shi kaɗai. Wani ya katanga ya rufe musu iska, ya ɗaga ƙofar gidansa ya tuntsira nasu, ba ruwansa. ‘Ya'yan makota suna cikin bala'i, nasa kaɗai zai kai makaranta. Ya san makocinsa ya samu matsala, ba zai iya wa ‘ya'yansa ɗinki ba, ba zai ce a haɗa da ‘ya'yansa da na makotansa a yi musu ɗinki tare ba. Iya ‘ya'yansa kawai zai ce a je a gwada. Kuma abin mamaki, akwai wanda ya taɓa yin wannan abin, ya siyo ‘ya'yansa guda biyu babur, sai kuma ‘ya'yan akwai ɗan makocinsa abokin ‘ya'yan nasa ne ba sa rabuwa. Sai da ya abin shi ma kunya ta kama shi, ya ce a kawo ‘ya'yansa babura guda biyu. Da yaran suka zo zai ba su mukulli, sai ga sun zo su uku da ɗan makocinsa ɗaya, sai ba ɗan makocin ɗaya mukulli ya ce ku ku hau ɗaya.
In ce wallahi kunya ce ta kama shi, ya manta da shi. Sai ga sun taho su uku, an zo ga baba ga baba har da ɗan makocin. Sai ga to yanzu ya ba ɗansa ɗaya, ba ɗansa ɗaya, wannan fa. Akwai wanda zaka ga suna wannan ƙoƙarin, za su haɗa da 'ya'yansu da 'ya'yan makotansu su kai su makaranta, su yi musu ɗinki, har ma wani ma bai da hali kaga wani ya haɗa da ɗansa da na makoci ya biya musu sun tafi karatu. A registration ya taimaka masa. To wani Allah cikin rahamarsa sai kaga ɗan makocin ne zai arziki ba ɗanka ba. Ɗan makocin ne zai ci jarabawa ba ɗanka ba. Ɗan makocin ne zai samu aikin shi wannan abin da kai masa sai kaga cewa ya zama naka wata ran. Ba zai manta da alheri ba. So da haka da makotaka wal jaru zul qurba. Shi yasa malamai suka ce makotan a nan kashi uku ne. Akwai makocinka ɗan uwanka kuma musulmi. Kaga yana da haƙƙi uku: haƙƙin musulunci, haƙƙin makotaka, haƙƙin yan uwantaka. Akwai makocinka musulmi ba ɗan uwanka ba, kaga ga haƙƙin makotaka ga haƙƙin musulunci. Akwai makocinka kirista ko ba yahude ko ba maguje, kaga ba shi da haƙƙin komai sai na makotaka. To wannan kiristan da ya makotaka da kai a kasuwa ko a rumfa ko a gida ko a wajen sana'a, in aka yi masa mutuwa sai ka je ka masa sori. Idan aka yi masa haihuwa sai ka je ka masa barka. Idan bai da lafiya sai ka je ka duba shi. Idan gobara ta same sai ka je ka masa jaje. Idan wani abu kaga ya fahimci a gidansa ba, yanzu wani yake gaya mana yake cewa akwai wani kirista, ice abin da kirista nan ya masa abin mamaki. Tafiya yayi, wallahi duk sanda ya dawo sai ya yi cefane guda biyu, sai ya tambayi matarsa akwai wata matsala, sannan sai ya tura cefane ɗaya, tura cefane ɗaya gidansa. Haka ya dinga masa har ya dawo. Kuma ya tambaya yara sun je makaranta, ba wani mara lafiya, ba a buƙata komai. Sai matarsa ta ce ba a buƙata, sannan sai ta kullun da safe ya fito baya tafiya aiki sai ya tambayi matan makocinsa akwai wata matsala. Kirista fa. Yace har kunya ya ji shi bai taɓa masa haka ba, yana ga arnan banza arnan wofi. Yace sai kunya ta kama shi. To kun ga wannan abin takaici ne. To saboda haka mu ya kamata mu yi. Manzan Allah ya je ya duba ba Yahudi. Kakka ce to ai arne ne gafarta mala. Eh, arnan fa. Ka je ka duba shi bai da lafiya. Manzan Allah ya yi. Ka san dai addinin dama manzan Allah ya kashi. Ba wani zafin da zaka wuce annabi kuma. To an ce masa yaro bai da lafiya, ya je ya duba shi. Bubiyan ma ta jawo yaron ya shiga addinin musulunci. Yana na cikin Sahihul Bukhari. To saboda haka wannan yana cikin wato topic na makota waɗannan. Wa jari zulqurba wa menene?
Shine
Wal jari zulqurba sai wanne?
wal jaril junubi.
Wal jari junubi shine makocinka amma kun yi nisa da shi, ma'ana ba addinin ku ɗaya ba. Saboda haka shi ma yana da wannan haƙƙi. Sai wanne?
Wasahibi.
Wasahibu bil jambi. Sahibu bil jambi a nan an fassara shi da fassara biyu. Wasu sun ce ana nufin matarka domin ita ce kullum a kusa da kai. Abokinka na kusa da kai ita ce matarka. Abokinka a kwiɓinka kullum waye kenan? Matarka. So da haka a nan haƙƙin auratayya ne, haƙƙin matarka guda 10: ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ka yi mata kayan kwalliya, kayan tsafta, gida abin nan, gidan kwana, haƙƙinta na saduwa, ilimi, lafiya, mutuntawa da darajawa. To shine sahibu bil jambi. Matarka kar ta kai ƙararka cewa baka ba ta haƙƙinta, kana cutar mata, domin wanda ya cuci matarsa ina gaba wanda ba zai cuta ba a duniya. To saboda haka a bata haƙƙinta. Wasu kuma sun sai sahibu bil jambi abokin tafiya. Duk wanda tafiya ta haɗa ku akan jirgi ko a mota, kaga ai yana kusa da kai, ga kujerarka ga tasa. To irin ɗan abu na ɗinan kada ka je kana zungurinsa da hannu ko kana ture shi ko wajen ɗauko jaka ko wajen tashi, kamar yadda muke ɗinan kokawa wajen shiga layi. Sahibu bil jamb, kuna bin layi da mutum ka shiga gabansa to ka cuce shi, dole ka tsaya a bayansa tunda a baya ka zo. Mu ne a nan fa ake shan kan layi, amma duk duniya komai girman mutum layi yake shiga. Mu ne nan ma an ga mutum a layi. Wata ran ana layi a Saudiya, na zo na sa jakata na shiga layi, so suka taso a karama kalla kai a layi, na ce ni waye kuma kuka shiga ba kowa layi ba ne ake a ɗauko jakan mala sa ta ce a'a ku ban mai jakata a nan. Yanzu wani sai zage ka ma ce kaga malaman nan suna mutane wa'azi, shi ma laƙi bin layi. Na ce ga jakata nan dai na sa ta a layi, ku dinga tura min ta jakan, ni zan samu wani guri in zauna, amma ka a kai ta gaba. Wani sai ya samu ƙofar da zai ma zage ka, ce kaga malamai su suna cewa ai abin nan, amma jibi malam ya ɗauke jakarsa shi an sa masa a gaba. Saboda haka waɗannan abubuwan sai mun daure muna yin su. Wajen shan mai ne, wajen kaza ne, wajen kaza ne, duk inda ake layi In kana buƙata kai ma tsaya ka shiga layi. In jama'a ne suka ce maka sun yafe maka, zo ka shiga gaba, duk gaba ɗaya su suka yi ittifaki sun yafe, to sai ka shiga. Wanda bai yafe ba ka tsaya a bayansa. Ko? Tunda ba za a tsallake wanda bai yafe ba, haƙƙinsa ne. Kamar mutum 10 ne, sai biyar na ba suka ce sun yafe, sai na shida ya ce bai yafe ba, ya ka tsaya to a bayansa. Shikenan sai a ta tafiya a haka. To haka nan layin banɗaki za ka gani a lokacin aikin hajji ana layi mutum tara, mutum 10 a banɗaki. Za ka wani sai ya ga ai shi ba zai bi layi ba, to ka haƙura ka bi. Dama hajji maganin VIP. To wannan shine topic na nawa? Na tara. Sai me?
Wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum.
Wa ibn sabili, Ibn sabil shine wato matafiyi wanda guzurinsa yanke, wanda mun yi bayaninsa ko? Shine topic ɗinmu na tara. Sai na 10 wanne?
Wa ma malakat
Wa ma malakat aymanukum. To yanzu ma malakat aymanukum malamai suka ce ma'aikata ne za su tsaya a matsayinsu. Domin da ma malakat aymanukum da bayi ake siya. Bayi nan su suke shara da wanke-wanke da girki da waye, to sai ga ana daka musu tsawa. Kai tafi can, kai ɗauko can, kai. Habba da dattijo a gida wai saboda kawai ya zo aiki ba za a nuna yara ganin martabarsa ba. Tsohuwa tana muku wanke-wanke kuna zagin ta ku da 'ya'yanku. To wannan rashin mutunci ne. Ka koya yaro rashin mutunci tun yana ƙarami. Dan me? Dan tana aiki a gidanka, ta haife ka, ta ma haifi babanka wata. Amma saboda kawai tana cin abinci ƙarƙashin ku, 'ya'yanku ba za su girmama ta ba. Wannan ba daidai ba ne. Mai wanke-wanke in tsohuwa ce, duk yaran gida su dinga kiranta baba, su dinga girmama ta, baba baba. Amma ka ga yaro ɗan ƙanƙani yana daka wa tsohuwa tsawa saboda leburanka ko direbanka tsoho, ka ga yaron gida yana daka masa tsawa. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, ba tarbiyya ce mai kyau ba. Duk mutumin da ya ɗora 'ya'yansa akan wannan gwadaban ba za su ga kima kowa ba dan ba shi da shi. Saboda haka dan ya zo yana muku gadi sai ku wulaƙanta shi, dan ya zo yana muku tuƙi sai ku wulaƙanta shi, dan ta zo tana muku wanke-wanke shikenan yaran gida sai su dinga mai da ita mahaukaciya, suna zaginta, suna daka mata tsawa. Ko ku kai kanka mai gidan ya ka bai kamata dan tsohuwa tana maka wanke-wanke ka dinga daka mata tsawa ba. Matanka ma bai kamata su dinga daka mata tsawa ba, domin dattijuwa ce. Manzo Allah ya ce a girmama tsohuwa, a girmama mai shekaru. Dan Allah ya jarabce ta da talauci, ya jarabce ka da samu, ta zo gidanka tana wanke-wanke sai ku dinga zaginta. To wannan abun fa ana yi. Shi kuka ga na ta magana akai, ana yi sosai. Na san da yawa wasu suna yin wannan. To duk wanda ya san zai wannan, da Allah dattijo komai shekarunsa, in dan Allah ya jarabce shi da talauci kai kana da shi, kada a wulaƙanta shi. To wannan su ne topic ɗinmu guda 10 a gurguje, wanda wannan sura ta abin da Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mukhtalan mai takama, fakhura mai alfahari. Dan Allah ya bashi mulki ko kuɗi ko ilimi ko daraja ko sarauta ko mukami, ko yayi digir yayi digir yayi digirgir, ya ji cewa shi ya fi kowa. Allah baya son wannan. Ka ɗauka kai da kowa duk ɗaya ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce malam, na tashi a barci amma ina gigin barci ne, wato yana magagin barci, sai ya samu kansa yana wasa da gabansa har wani abu ya fito a gaban nasa. Amma lokacin da yake wasa da gaban nasa din yana cikin gigin barci ne, kuma ya manta ma ana watan Ramadana ne, ya kuma manta ma cewar ana azumi. Sai bayan da hankalinsa ya dawo sai ya gane cewar ai yana azumi kuma cikin watan Ramadana ake. Shine ke tambaya matsayin azumin nasa yake.
To diya aka yi gane waɗannan abubuwan. Ita ake baya cikin hankalinsa, baya cikin hayyacinsa, kuma gashi ya ba da kisa da abin da ya faru. Ban san yadda baka cikin hankalinka haka san kai kaza, kai ba fa wani ne ya ce kayin ba, kai kake ba da bayani ga abin da kai kuma baka cikin hankalinka, duk kai recording din waɗannan abubuwan. Saboda haka kawai ka saba kanka da mummunan al'ada ne, Ramadan ya zo ka kasa bari. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka tsaftace zuciyarka, ka bi tafarkin sunna. Kawai shine maganin wannan, ka tuba ka sake.
Sai wannan mai tambaya ta ce malam, akwai wani abu da yake damunta, yau shekara 7 kenan da wata 4 tana zaune a gida saboda ta samu saɓani da mijinta. To bayan da suka samu saɓanin sai da ta yi shekara 3 tana gida, shine mijin bai sake ta ba, sai ya zo ya ce mata da Allah ta yafe masa abin da ya faru a baya. Ta ce ba komai ta yafe, sai ta ce da Allah ta koma gidansa. To ita ta da za ta koma, amma mahaifiyarta sai ta ce idan ta koma ita ba da hannunta ba. To shine ba ta koma gidan ba, har yanzu tana nan. Sannan kuma ta ce takan fita ba tare da ta nemi izinin miji ba tunda ba gida ɗaya suke ba, kuma akwai igiyan aurensa a kanta. Shine abin ya ɗaure mata kai, mene hukuncinta?
Gaskiya wannan shirme ne da yawa. Bai kamata a ce har in tana da wali, tana da yan uwa, a batta shekara 7 a gida ba saki ba aure ba. Gaskiya ana sakaci. Wannan ba daidai ba ne. Ko dattijan unguwa ya kamata su je samu uwar su yi mata faɗa. Wannan shine dalilin da yasa ake son kowace unguwa ta zama tana da dattijai wanda kowa ya ba daidai ba za su tsawatar masa. In babanta ya rasu, ai ba za a ce ta rasa kowa a duniyan nan ba. In ta rasa kowa, ba za ta rasa abokan uba ba, ba za ta rasa dattijan arziki ba, ba za ta rasa manya ba da za su yi tsawatar wannan. Wannan ya kamata ta zo ta same mu a ofishin da'awa. Za mu haɗa ta da Alƙali Ibrahim a yi bincike, a kira mana uwar mu mata magana. Bai kamata ta ci gaba da zama haka ba. Ko mijin ya sake ta ko uwar ta bata ta zauna, amma ba ta zauna ba ita a rataye kamar ragaya. Mijin bai mai da ita ba, uwar bata ƙyale ta ba. Saboda haka wata uwar, watakila uwar ta ga tana da haƙƙi na cewa a mutunta ta, a mutunta yarta, a batta a gida. Watakila shekarun nan da ya batta a gida fa ba abinci, ba sutura, ba magani, kuma rana ɗaya ce a yafe masa ya zo ya mai da ita. Dole uwa ta ji zafi, amma haƙuri za a bata a lallashe ta. Ita kuma ya kamata ta san mutuncin kanta, shi ma ya kamata ya san mutuncin aure. Ya za ka aje mace a gida har wannan shekaru, ba cinka, ba shanka, watakila ba suturarka, ba kulawarka, har kawai ka ce ta zo ta koma, ka ce jaka? Ai watan za ta koma ma sai an canza komai na gidan, sai an yi fenti, an canza mata kaya, an ba ta haƙuri, an sake sabon shiri. Saboda haka wannan auren bai kamata a bar shi a haka ba. Dattijai ya kamata na unguwar su tsawatar. In kuma abin ya yi nisa, mu a zo a same mu, za mu shiga yadda za mu warware wannan matsala insha Allah ta'ala.
Malam, sai masu addu'o'i. Ita wannan da ta turo wannan tambaya din ne take cewa tana so a taya ta da addu'a, akwai ɗanta yana ɗauke ɗauke kuma ba son zuwa makaranta, take so a sa shi a cikin addu'a. Sannan sai jerin masu addu'o'i, akwai waɗanda akwai yan uwa, abokan aiki na abokin aikinsu, Allah ya karɓi rayuwarsa ɗazu da azahar. So bayan sallar asar na nema aka kai shi makabarta aka binne shi, yanzu suke dawowa, suna so a sa shi addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya bi masa. Akwai kuma wannan ya ce shi ɗalibi ne ko ta ɗaliba ce a makarantar FCE na Gombe, suna exam a yanzu haka, suna cikin yin jarabawa, suna so a taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya ba su sa'a. Sannan ta ce kuma a taya ta da addu'a, Allah ya ba ta miji na gari. Akwai sauran.
Shikenan, duk dai addu'o'i ne.
To shikenan.
Da addu'o'i ne, kowa ya kudure niyyarsa a ransa, sai mu roki Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya amsa kowa bukatarsa ta alheri, ya raba mu da abin da yake damu mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannanu badi'as samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum inna nas'aluka al jannata wa na'udzu bika minan nar. اللهم نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.
Assalamu alaikum.